A karɓi jarrabawar da Allah ya bayar. Wani an masa mutuwa yakan fita hayyacinsa, kana ba shi haƙuri ya ƙi haƙura, kana haɗa shi da Allah ya ƙi sauraron ka. Shi a lokacin yana ga wai abin da ya same shi na masifa bai same ka ba. To idan ma fa bai haƙura ba, idan ka kwana ɗaya ka kwana biyu za ga ya haƙuran, dole ba da iya, ba da iya, saboda kukansa da rashin haƙurinsa ba zai dawo mar da ɗan uwansa ba, kuma ba zai mai masa gurbi ba, ba yadda iya, dole sai ya haƙura. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mata ta zo jikin wani kabari ta tsuguna tana kuka, tana tsala ihu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ke ki haƙuri. Sai take bata san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, sai take cewa baka san halin da na shiga ba ne, ba kai abin ya samu ba ne. Manzo Allah sai shiru ya barta sai wuce. Sai da wuce zaka ce ke kin san waye? Annabi ne fa. Sai da ce ai bata gane shi ba. Sai tashi ta bi shi gida, ta je ta same shi, ta ce manzo Allah kai haƙuri, wallahi ban gane ka ba ne. Sai ya ce as-sabru inda sadamatil ula, innama as-sabru inda sadamatil ula. Yace ai ladan haƙuri ana samun sa ne lokacin da masifar ta zo zuwan farko. Waninka ya rasu, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai kai masa addu'a, shikenan an gama. To wannan kana da ladan wannan haƙuri. Menene ladan? Annabi sallallahu ya gaya mana a hadisi da ya zo, hadisul qudusi, Allah ta'ala ya ce duk wanda na ɗauki wani na kusa da shi, na ɗauki na kusa da shi, aka ɗauki ɗanka, ko aka ɗauki mahaifinka, ko aka ɗauki mahaifiyarka, ko aka ɗauki matarka, ko aka ɗauki ɗan uwanka, ko aka ɗauki wani abokinka na kusa da kai na kud da kud. Manzo sallam ya ce sannan mutumin ya yi haƙuri, me ladansa? Allah ta'ala ya ce bayi da lada sai aljanna. Sakamakonsa kawai shine gidan aljanna. Duk wanda aka ɗauki ɗan uwansa ya mai da lamari zuwa ga Allah, ya jingina lamarin zuwa ga Allah, ladan da ake bashi shine gidan aljanna. Kaga wannan ba kowa yake iya samu ba. Amma wani ka bashi haƙuri, ka bashi haƙuri ya ƙi, a bashi haƙuri ya ƙi, wani har faɗuwa zai, wani suma zai ai ta masa fifita. Amma zuwa azhar bai ga ya tashi ya nemi abinci. Ina haƙurin, ina rashin haƙurin, duk ya ƙare. Kaga daga baya ya saduda. To idan saduda aka yi ba a samun lada. An yi masifa ta zuwa mutum ba zai samu lada ba idan ya saduda. Amma idan haƙuri yayi, ya karɓi haƙurin, ya karɓi masifar, ya yadda, wannan sai a bashi lada. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala yake gaya mana, wato yake cewa zai jarrabi mutane da wasu ababe. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat, sai ce bashiris sabiri alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ta'ala ya ce lallai za mu jarrabe ku bi shay'in min al-khawfi, da wasu ababe na tsoro, wal ju'i da yunwa, wa naqsin min al-amwali, za mu jarrabe ku da tawaya na dukiya, ku shiga cikin talauci, wal anfusi da rasa rayuka, duk za mu jarrabe ku da wannan. Allah ta'ala ya ce wa bashiris sabiri, amma ku yi bishara ga duk wanda aka jarrabe shi da ɗaya daga cikin ababen jarrabawa ya haƙuri. Duk wanda aka jarrabe shi da wani abu, kowane irin abu ne ya haƙuri, wallahi yana da lada. Shi yasa zo hadisin Imam Muslim, Imam Muslim yake cewa, a yi ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu abin da zai samu mutum musulmi, ma yusibul muslimu min nasabin wala wasabin wala hammin wala ghammin wala adha hatta shaukatu yashakuha illa kaffara Allahu biha min khataya. Ba wata masifar da za ta samu musulmi na damuwa ko na jimami ko na tashin hankali ko na rasa dukiya ko na rashin lafiya ko makamancinsa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce hatta shaukatu yashakuha, har tuntube da mutum zai yi ko kayar da zai taka, illa kaffara Allahu biha min khataya, face dalilin wannan Allah sai ya kankare mutum wani kuskure. Shi yasa a wani hadisul qudusi Allah ta'ala ya ce idan na so bawana, idan na so bawana sai in jarrabe shi a duniya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan bayani, ya ce inna Allah idza ahabba qauman ibtalahu. Idan Allah ya so mutum, ya so wasu mutane, sai ta daura musu jarrabawa. Kada ta daura maka jarraba kan kamar kai an washe ka, a'a, son ka ake. Mutumin da Allah yake daura masa jarrabawa yana matsayin musulmi, son shi Allah yake. Menene hikimar? Malamai suka ce shine yau mutum kowa yana kurakurai, kowa yana aikata zunubi.
An ɗaura maka ciwo, duran da ciwon ya dame ka sai kankare maka zunubi. Kai asarar dukiya, sai kankare maka zunubi. Wani ya zage ka, kai haƙuri, sai kankare maka zunubi. Wani wata damuwa ta dame ka, ka nemi abu ka rasa, sai kankare maka zunubi. Ka yi tuntuɓe, a kankare maka zunubi. Duk abin da ya dame ka sai an kankare maka zunubi in kana da imani. Kafin mutuwa ta zo, duk zunuban da kai an gama kankare su a duniya. Idan da sauran zunubai, sai a tsananta wa mutum wurin ɗaukar rai, sai a kankare sauran zunuban duka, sai mutum sai mutu bayi da sauran zunubai da suka rage masa. Muminai da yawa haka za su tashi gaban Allah ba su da zunubai. Saboda me? Saboda an kankare zunuban cikin jarrabawar da aka yi musu a rayuwa ta duniya. Na me za a jarrabe ka ka gagara haƙuri? In ka gagara haƙurin, ba za ka canza jarrabawar ba, kuma ba ka da lada. Amma idan kai haƙuri, jarrabawar ta zo ta same ka, wani lokaci sai Allah ya mayar maka da gurbin da ya fi wannan alkhairi. In dukiya ka rasa, sai mai yiwa Allah ya kawo maka dukiya da tafi wannan. In wani mai taimakon ka ka rasa, sai Allah ya kawo maka wanda ya fi shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan Allah ya jarrabi mutum wa ya rasa wani abu, sai ya ce, "Allahumma ajirni fi musibati wa khulufni khairan minha." Allah, ka kuɓutar da ni akan wannan musibar, na rungumi kaddara, ya Allah ka mayar mini da gurbin da yafi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi sai Allah ya mayar maka da gurbin da yafi wannan in dai kayi saboda Allah, kayi kana mai imani da Allah da yarda da shi, sai Allah sai ya mayar maka da gurbin da yafi wannan. Ummu Salama, lokacin da Abu Salama bai da lafiya, tana raye da Abu Salama, suna rayuwa ta jin daɗi. Abu Salama mutum ne mai sakewa, mutum ne mai yi ma iyalansa. Lokacin da ya zo ya rasu, sai Ummu Salama ta shiga damuwa, sai aka ce mata ta faɗi wannan addu'a. Ai Annabi ya ce idan mutum ya faɗi, Allah zai canza masa da wanda ya fi alkhairi. Sai ta ce, to wanda ya fi alkhairi, ina za a samu wanda ya fi Abu Salama? Ki dai faɗi. Sai ta faɗa, ta ce, "Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha." Bayan ta gama takaba, ta gama komi, waye aure ta? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aure ta. Annabi bai fi Abu Salama ba? Allah bai canza mata da abin da yafi alkhairi ba? To haka mumini yake, ko da jarrabawa ta zo, in ya maida lamari zuwa ga Allah, wallahi Allah ba zai bar shi haka ba, sai Allah ya canza masa da mafi alkhairi. Sannan ko da ba canza maka da wannan ba, zai kasance kankara ce ga zunubanka. Yau da za a ce za a buɗe ma kowa littafinsa ya ga ayyukansa, wallahi zunuban da muka tara sai sun hana ka bacci. Yanzu baka ganin zunubanka ne, bana ganin zunubaina ne, amma muna aikata barna a doron ƙasa, barnar ta yi yawa. Wani za ga aikin barnansa ya rinja aikin sharri, ya rinja aikin alkhairinsa fiye da yadda ake tunani. Barna ake ba dare ba rana. Wannan barnar fa duka a cikin jarrabawa da ake ma yau da kullum, a nan ake kankare maka ita. Saboda haka ya sake zuwa, ma min muslimin tusibuhu musibatun fa yaqulu ma amara Allah, wato fa yaqulu, wato ya faɗi abin da Allah ya umurni, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha," illa ajarahu Allah fi musibati wa akhlafahu khairan minha. Shine wanda muka kawo yanzu na Ummu Salama da ya zo bayan Abu Salama ya rasu. Sannan idan irin wannan ya faru, masifa ta zo, mutane sun kasu kashi huɗu. Wani idan masifa ta zo masa, a lokacin da ta zo sai ya yi fushi da zuwan jarrabawa da Allah ya aiko masa, ya ɓata rai, ya nuna bai ji daɗi ba, sai ya ga kamar shi abun da aka yi masa ba daidai ba ne. Haka wani yake gani, ya nuna fushinsa. Allah ya jarrabe shi da abu, ya nuna fushinsa da ɓacin rai a cikin jarrabawa da Allah ya masa. To irin wannan a duniya fushin Allah ne yake sauka kan shi. Ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan Allah ya aiko wa bawansa masifa, masifa aka aiko da masifa, sai abubuwa guda biyu su rako ta hagu da dama, sai su biyo bayanta, shine yardan Allah da fushin Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Faman radiya falahu rida wa man sakhita falahu sakht." Idan musibar ta zo ta sauka kan mutum, sai yayi fushi da wannan masifar, ya nuna bacin ransa akan kaddarar da Allah ya masa, ya nuna fushinsa akan abin da Allah ya yi, to shikenan falahu sakhtu, sai fushin Allah ya sauka kan shi. Saboda me? Saboda bai yarda da kaddarar Allah ba, ya nuna fushinsa, to sai Allah ya fushi da shi.
Sannan kaga yanzu ya samu matsala uku: masifa ta zo ta same shi ɗaya, sannan fushin da yayi ba zai canza masifar ba biyu, sannan na uku kuma ya samu fushin Allah. Kaga ai masifar ta yi yawa, masifa uku, amma shi ɗayar kawai yake gani. Sannan abu na biyu shine wanda idan masifa ta same shi sai yayi haƙuri, ya karɓi masif, ya karɓi ƙaddarar, ya yarda da abin da Allah ya ƙaddara masa, yayi haƙuri. A to wannan shi yana da daraja. Shi mene darajarsa? Shi kuma shine sai Allah ya yarda da shi. Li'annahu ya'lamu anna ma asabahu lam yakun liyukhti'a, saboda shi yayi imani, ya san abin nan da ya same shi wallahi Allah ba zai, wato dama ba zai kauce masa ba, Allah ya kaddara kuma sai ya same shi. Shikenan yanzu ya yarda, ya yi haƙuri, wannan haƙurin da ya yi sai Allah ta'ala sai ya ba shi lada. Na ukunsu shine wadda idan masifar ta zo masa shine sai ya ce ya yarda, ba wai haƙurin ba kawai, yarda yake, ya ji, wato ya nuna jin daɗinsa akan jarraba da Allah masa. Shi wannan darajarsa ta fi ta kowa, saboda shi ya yadda, falahur rida. Na hudunsu shine wadda da masifa ta same shi sai ya gode wa Allah. Masifa ce za ta sami mutum, amma sai ya gode wa Allah akan masifa. Shi yasa wani magabaci da aka jarrabe shi da masifa sai ya ce, na gode wa Allah, wani masifarsa ta fita wa yawa. Kaga shi kullum sai ya duba ma tashi kaɗan ce, sai ya gode wa Allah. To wanda ya gode ma Allah kuma, shi kuma sai Allah ta'ala ya karato da shi zuwa gare shi ma yarda da shi. To a cikin wayannan guda huɗu, ɗaya ne ba a so kasance a ciki. Kar ka kasance cikin masu yin fushi da abin da Allah ta'ala ya kaddara. Kenan duk lokacin da masifa ta zo, ba sai ta mutuwa ba, ko da ta asara a wurin kasuwanci, ko da ta asara a wurin noma, ko da ta asara a zamantakewa, ko da ta jarrabawan zamantakewa da iyali, duk jarrabawan da Allah ya maka, ka yi haƙuri. Babu wata jarrabawa da za ta samu mutum face Allah ta'ala ya mayar masa da mafi alkhairi, matuƙar idan ya yi haƙuri kuma ya yi istirja'i, ya mai da lamari zuwa ga Allah. Sannan idan ba a mayar masa ba, zai kasance kuma yana da lada mai girma a wurin Allah na wanda ya yi haƙuri. Domin shi haƙuri wani irin abun ban mamaki ne. Yau da Allah zai jarrabe ka kai haƙuri, gobe Allah ya ƙara jarraban ka kai haƙuri, alamar yana son ka ne. Annabi Ayyub, Allah ya jarrabe shi da ciwo, sai da ya zamo Annabi Ayyuba shekara 18 baya iya tashi, tashi ma baya iya saboda rashin lafiya, shekara 18. Matarsa ta ce masa, kai Annabi Ayyub, kai annabin Allah ne, ka roƙi Allah ya warkar da kai. Ya ce shi kunya yake ji. Ya ce da shekara 70 ya yi lafiyansa ƙalau, yanzu don ya shekara 18 baya iya tashi, ya ce ya yi gajin haƙurin ya roƙi Allah, yanzu Allah ya warkar da shi. Ka duba yadda ya karɓi jarrabawa. Daga ƙarshe, haƙurin da ya yi a kan jarrabawar da Allah ya masa, da haƙurin da matarsa ta yi a kan jarrabawar da Allah ya mata, mijinta bayi da lafiya, ita ma ta yi haƙuri, ta ci gaba da kula da shi, duk waɗannan shekaru 18 ɗin ba ta taɓa saɓa masa ba. Bai taɓa cewa yi kaza ta ƙi ba, bai taɓa cewa bar kaza ta bari ba, bai taɓa cewa je ki wuri kaza ta ƙi zuwa ba. A wata rana da Allah da ya so kawo warakar, sai ya aike ta ta je ta ɗauko masa wani abu. Da ta fita gida, ta gida ba ta dawo da wuri ba, ta dawo da wuri ba, ta gidawa. Da ya jira ya jira ba ta dawo ba, sai ya ce in ta dawo sai ya mata bulala 100. Duk annabi bai da lafiya, ba iya tashi, bai take ta da shi, amma ya ce zai mata bulala 100. Sai ya rantsa akan sai ya mata bulala 100. Lokacin da ta dawo, ko lokacin kafin ta dawo, sai ya ɗaga hannu ya ce, rabbi inni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, ciwo ya ci ƙarfi na, amma kai ne mai rahama, kai ka sayar da zaka yi da ni. Da ƙarshe mai Allah ya ce masa? Allah ya ce, urkud bi rijlika hadha muktasalun baridun wa sharab. Allah ya ce, motsa kafarka, ruwa zai bubbugo a wurin. Ya motsa kafar, yana kwance sai ruwa ya bubbugo. Sha ruwan, yana kwance ba zai iya tashin ba, ruwan ya gangaro kusa da shi ya sha, sai iya tashi. Allah ya ce muktasalun, kuma ka yi wanka da shi. Ya ɗiba yi wanka ya sha, duk ƙurajin da ke jikinsa da ciwon da ke jikinsa sai ya warke. Lokacin da matar ta dawo, dama ya alƙawari sai ya mata bulala 100. Malamai suka ce ita ma saboda haƙurin da ta yi na wancan shekarun, Allah bai bar wannan haƙurin haka ba, Sai Allah ta'ala ya ce wa khudh bi yadika dhikthan fadrib bihi wa la tahnath inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. Allah ya ce ɗauki silin tsinke, misali mu ce kamar na tsintsiya ko na ciyawa, ɗauki sili guda 100, ka alƙawarin zaka mata bulala 100, ɗauki sili guda 100 ka damƙa a hannunka ka riƙe, sai ka mata bugu ɗaya da shi, kamar ka ɗauki ɗaurin tsintsiya. Allah ya ce ka mata bugu ɗaya shine a matsayin wancan bulala 100 ɗin da kai rantsuwa za ka mata. Saboda me Allah ya ce inna wajadnahu sabira. Allah ya ce mun tarar da su masu haƙuri ne, ni'mal abdu, madalla da wannan bawan da ya haƙuri. Haka kenan haƙuri ɗabi'a ce ta mutanen kirki. Allah ta'ala ya samu dace. Muna ga insha Allah ta'ala a nan za mu taƙaita. Karatunmu na gaba za mu tashi a babi na ƙarshe, shine babu siyami, babi da ke magana kan azumi. Abinda muka faɗi daidai Allah ta'ala ya haɗa mu aladan, abinda muka kuskure kuma Allah ta'ala ya yafe mana. Da akwai tambaya sai mu amsa kafin mu tashi. Na bismillah.